Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina mika godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ba mu ikon halarwa a karatuttuka da muke gabatarwa, darasinmu na littafin Risala. Alhamdulillah. Idan ba a manta ba, a karatun da ya gabata mun tike ne akan hukunce-hukuncen farauta, insha Allahu ta'ala. Yau kuma insha Allahu a ci gaba da karatunmu a cikin littafin nan mai tarin albarka, littafin Risala. Za mu tashi akan wal aqiqatu sunnatun mustahabbatun. Wal aqiqa, idan aka ce al aqiqa ana nufin suna. Da zarar an haifi yaro, a sanya wa yaron nan suna, to hukuncin wannan sunan nan sunna ce, sannan kuma wacce take mustahabba. Da farko ma tukuna, me ya kamata mutum ya da zarar an masa haifuwa? Da zarar an yi maka haifuwa ko kuma kin sauka lafiya, farkon abin da mutum zai gode Allah Tabaraka wa Ta'ala. Sannan zai nuna albishirinsa ga sauran jama'a cewa fa an mini ƙaruwa, an mini haifuwa. Daga nan sai mutum ya sanya kiran sallah a ɓangaren kunnen daman shi wannan, wato a shi wannan jaririn, a masa kiran sallah, kamar yadda hadisin Abi Rafi ya tabbatar da haka. Za a yi kiran sallah a ɓangarensa na dama. Batun iƙama, malamai suka ce wannan hadisin nan bai inganta ba, amma yi masa kiran sallah a ɓangarensa na dama wannan mustahabbiya ce. Idan mutum ya yi, ya yi abu mai kyau, kamar yadda hadisin Abu Rafi ya tabbatar da haka. Abu na biyu, za a samu dabino a tattauna shi ya yi laushi, daga nan kuma sai a sa a cikin bakinsa, a sanya cikin bakin shi wannan jaririn nan, ya zamanto farkon abin da zai fara haɗewa wato shine wannan dabinon nan. Hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da Abu Musa aka yi masa karuwa, sai zai faɗa Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai kuma Annabi ya tabbatar masa da ya yi hakan. Sannan abu na uku, akwai waɗanda za su dinga zuwa suna yawa mai shi wato barka. Idan har aka je barka, ba wai za a dinga cewa kaza kaza an samu karuwa, addu'a ake yi, barakallahu laka, wato Allah ya maka albarka da abin da ka haifa, shi ma Allah ya masa albarka, sannan kuma Allah ya tabbatar da shi akan alkhairi da sauransu. Wannan duka ababai ne wanda za a dinga yi. Mun koyar da kalar addu'an da ake yi a gidan da aka je yin barka. Ba wai surutu za a yi ana hirarraki ba, addu'a za a je a yi. Shi ma haka wanda aka yi wa haifuwa akwai kalar addu'an da zai yi. Sannan babu laifi iya uwa za ta yi ta sanya wa jariri wata suna ko jinjirinta suna, kamar da haka ya tabbata a lokacin da Hanna, wacce take mahaifiya ga mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam, lokacin da wato ta samu karuwa, ta ce inni samaituha Maryama wa inni u'izuha bika wa zuriyataha min ash-shaytanir rajim. Lalle fa na sanya mata suna Maryam, sannan ina neman tsarin ka ya Allah da ita da zuriyarta, Allah ya kare ta daga wato shaitan wanda yake korare daga rahamar Allah. Babu laifi mace za ta iya ta sa wa yaronta suna, sannan namiji ma zai iya sa wa yaronsa suna. Wannan duka hadisi da kuma ayoyi sun tabbatar mana da haka. Sannan batun suna ba lallai ne sai ranar 7 ga haifuwansa ba. Ta yi a sa wa yaro suna da zarar an haife sa, ta yi a sa wa yaro suna da kwana 3 da kwana 7, kowanne zai yi a yi, babu komai. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an mini haifuwa a daren jiya, na sanya masa suna sunan kakana wato Ibrahim. Wannan duka ya tabbata a sunna, babu komai. Sannan batun abin da ya shafi suna, ba wai tara mutane ake yi a masallaci ko a wani gefe a ce yau ina da suna ba. Wannan shi ma ba a yin sa. Hasali ma'aikata hakan bid'a ce. Abin da yake a gare ka kai uba ko ke uwa, da zarar an yi maka haifuwa, bayan ka yi abubuwa da muka lissafa ga baki ɗaya, daga nan in ka so za ka yi ka sa wa yaron ka suna a ranan, in ka so za ka yi ka sa yaron ka suna bayan kwana 3, bayan kwana 7. Wannan duka ya rage gare ka ne. Za ka sanya masa suna a gida ne. Babu wani huɗuba da aka ce wannan shine tanadadden huɗuba wanda za a yi wa yaro suna da shi, babu. Suna ne za ka sa masa, sunan da kuma ya halatta a musulunci. Ba wai sunan da ya ƙunshi yabo ba, sannan ba wai sunan da ya ƙunshi kushe ba, sannan ba wai sunan da ya ƙunshi wato ɗaukakawa ba, ta yadda yaron zai amfani da sunan sai alfahari da shi. Wannan duka ba shi ba. Duk sunan da ya yarda musulunci ya yarda da shi za a sa wa yaro suna, wannan babu laifi. Sannan batun taro na yi magana a kai. Asalin taro ga suna bidi'a ce, amma babu laifi ka yi kira walima. An mini haifuwa, ina da walima.
Na'am, ina da walima, duk wanda ya samu daman zuwa lokaci kaza, ranar kaza, ƙarfe kaza, ina da wannan walima na wannan, babu komai. Sannan batun yanka, duk wani abin da ya sawwaka za ka yanka. Amma kuma hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da aka yi haifuwa na jikansa Hassan da kuma Husaini, ya yanka musu wato raguna manya-manya masu ƙafo, sannan ƙosassu, masu nama a jikinsu tare da maiko. Bi ma'ana ragunan ƙosassu ne manya-manya a lokacin da aka haifi wato Hassan da kuma lokacin da aka haifi Husaini, Annabi ya yanka musu ranar 7 ga ranar haihuwarsu. Sannan kuma babu bambanci, idan namiji ne za a yanka masa rago babba guda ɗaya ko kuma guda biyu. Idan kuma mace ne za a yanka mata rago babba guda ɗaya namiji. Saɓanin yadda muka gani a al'adance ana aikatawa, wai idan namiji ne rago namiji, idan na mace ne rago na mace, bi ma'ana tinkiya. To wannan ba wai shine sunna ba. Sunna shine ka yanka rago ne ko akuya, duk abin da ya sawwaka. In namiji ne son samu ka yanka guda biyu, in na mace ne son samu ka yanka rago namiji babba guda ɗaya. Wannan shine abin da ya tabbata a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma yaro yana buƙatar a kyautata masa sunansa, sunansa ya zamanto suna ne mai daɗi, ba wai suna ne wanda ku kanku ba ku san ma'anarsa ba, ku dinga rangada yaro ana kiransa da shi ana masa dariya. Wannan duka baya halatta a musulunci. Sannan akwai batun tarbiyya. Insha Allahu a darasinmu na gaba zan yi magana akan abin da ya shafi wato at-tarbiyya. Malam ya ce a cikin littafinmu na Risala, wal haqiqatu sunnatun mustahabbatun, hukuncin yin suna sunna ce mustahabbiya. Wa ya'uqqu anil mauludi yawma sabi'ihi shatin aw mislu ma zakarna. Za a yanka wa shi wannan abin da aka haifa ranar 7 ga ranar haihuwansa shatun, bi ma'ana akuya, mislu ma zakarna, kwatankwacin abin da muka ambata, minas sinni udhiyati wa sifatuha, kwatankwacin abin da muka lissafa. Duk wani dabba da ya halatta ka yanka da shi na layya, to shine ya halatta ka yanka shi a matsayin suna. Duk dabban da aka ce ba za ka yanka su a layya ba, to ba za ka yanka su a suna ba. Wannan ƙa'ida ne. Duk abin da aibu da ya bayyana a jikin dabba, in har zai sa ba za a yanka su a layya ba, to haka nan a suna ma ba za a yanka ba. Rago ne kuma akuya. Malam ya ce za a yanka rago ga yaro a yayin da aka haife sa, siffansa ya kasance daidai da wato daidai da siffa na ragon da za a yanka a layya. Wala yuhsabu fi yawmi sabi sab'atil ayyamil wulida fihi, sannan ba za a lissafa da ranar da aka haifi yaron ba, bi ma'ana in dai har alfijir bai keto ba, ba za a lissafa a radar, ba za a lissafa a matsayin rana daga cikin ranaki bakwai, daga cikin ranaku bakwai da za a lissafa a matsayin an yi haifuwa ba. Sannan wa tusbahu dahwatan, za a yanka wannan ragon nan ne dahwatan a daidai lokacin walaha. Wala yamassu sabiyu bi shay'in min damiha, sannan ba za a ɗauki jini a safa jikin yaro ba. Wa yu'kalu minha wa yutasaddaqu, za a ci sannan kuma za a yi sadakarsa. Wa tuksaru izamuha, sannan za a kakkarya mata ƙasusuwa. Saɓanin mutanen jahiliya yin hakan ba sa yi, amma mutum zai iya yi, babu komai. Wa in khuliqa ra'sahu wa in khuliqa ra'sul mawludi wa tasaddaqu bi waznihi min zahabin aw fiddatin fadhalika mustahabbun. Da za a aske kan yaron a ɗaura gashin akan sikeli, duk abin da ya bayar sai mutum ya lissafa kuɗi kwatankwacin ta ya bayar a matsayin sadaka. Wani abu ne mai kyau, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata hakan a lokacin da ya samu karuwa na wato jikokinsa. Wa in khuliqa ra'suhu bi khuluqin badalan min ad-dami alladhi kanat taf'aluhu fil jahiliyya fala ba'sa bi. Da za a aske masa kansa gabaki ɗaya a matsayin canji da mutane sun jahiliya suke aikata, wannan babu komai. Mutanen jahiliya na farko ba lallai ne su yi askin ba, na biyu suna amfani da jinin wannan dabban nan suna goggoga jikin yaron, sannan na uku ba sa karya ƙasusuwan dabban da aka yi wa yaro yanka a ranar bakwansa ga wata, bi ma'ana dabban suna. Wannan duka al'amari na jahiliya kuma musulunci ya hana mu ga aikatawa. Sannan abu na gaba, wal khitanu, yin kaciya. Matsayin kaciya hukuncinsa sunna ne, fi zukuri wajibatun, ga Maza wajibi ne, wajibi ne za a yi wa namiji kaciya, yana da amfani da yawa. Sannan kuma wal khifadu fin nisa'i mukarramatun, sannan yin alkhifadu ga mata wannan abu ne wanda yake ƙara musu daraja. Ga namiji wajibi ne, sannan sunna ne. Ga na mace kuma abu ne wanda yake ba a ce maka wajibi ba, sannan ba a ce maka sunna ba, illa iyaka dai a ƙabilan ku in ana yin wannan abun nan ta ya kawo muku ɗaukaka, ta ya kawo muku daraja, ta ya ƙara mata ƙima, amma kuma ba wai matsayin sunna yake ko kuma wajibi ba. Wallahu a'lam. Karatunmu ne kenan, abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan sa, kuskure mu Allah ya fi mana, walhamdulillahi rabbil alamin.